Jama'a masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Yau ma Kashir Tech TV ta sake zagayowa a cikin shirinmu na kasan na'ura, a inda za ta koya mana yadda za ka ɓoye bidiyoyi, application da ma hotunanka ba tare da amfani da wani application ba, ma'ana ta saitin waya. Kamar yadda kuke gani, bari mu cire security wayarmu domin ku yanda abun yake. Kun ga ya fita. Yanzu dai ga komai nan yana bayyane a cikin fiskar wayarmu. Komai na kan waya yana nan kamar yadda kuke gani. Bari mu shiga file file ɗin. Yanzu idan muka shiga za mu ga komai na kan waya, amma idan mun ɓoye kan fiskar wayar ba za mu ga komai ba. Bari mu gani. Kaga wa'innan hotuna na kenan da suke kan wayana wanda nake aiki da su kuma na san suna nan. Misali wa'innan hotunan, wannan hoton misali, bari mu ga wannan hoton. To za ka iya ɓoye hotuna daban-daban na kan wayanka ta hanyar seta wani ɗan seti da za mu gani nan gaba kaɗan. Za ka iya ɓoyewa ba iya hoto ba, har ma bidiyoyin kan wayanka za ka iya ɓoyewa. Misali irin waɗannan bidiyoyin, misali ba ka son wani ya gani, ka buɗe shi, ka yi bidiyon ba ka son wani ya gani saboda sai ka ɗora a channel ɗinka ko wani abu makamancin haka, za ka iya ɓoye shi misali. Yanzu bari mu fita gaba ɗaya mu gwada setting ɗin. In ka zo kan wayanka, in ka jawo sama, wasu wayoyin suna yi wasu ba sa yi, za ga alamar kayan mutum sai ka taɓa. Idan ka taɓa zai baka dama biyu, guest da kuma kai you owner. Sai ka taɓa guest mode. Bari mu gani yanzu. Bari mu taɓa guest mode. Ok, yanzu bari ya yi loading. Kaga yanzu ya shiga tsarin baƙo kenan, shine guest mode. Bari in taɓa continue tunda ni dama na fara aiki da shi. Kai da baka fara aiki da shi ba, idan ka shiga start over zaka taɓa domin ka ɓoye application ɗinka, zai baka daman sa yare, ƙasa da sauransu. Yanzu bari mu duba hotunan nan suna nan. Kaga iya application ɗin da suke kan fiskan wayan kenan yanzu. Iya wanda baƙo zai iya gani kenan akan wayana. Yanzu kaga komai empty yake nunawa a nan. Ba inda zaka shiga ya baka komai. Duk inda ka shiga empty zai baka, sakamakon an rufe su. Sannan kuma ba mun yi amfani da application ba ne. Bari kaga empty zai baka. Empty yake bayarwa. Komai empty zai baka. To sannan kuma ina ƙara ba wa jama'a haƙuri sakamakon bidiyon mu na baya da aka ɗan samu matsala. Mu je mu kai tsaye dai kan aikinmu, ko ba haka ba? Yanzu bari in nuna muku yanda ake saita abun. Idan wayanka tana da alaman kan wannan mutumin, to ka tabbatar ka ɗora email ɗinka daidai, sannan ka saita shi a kan tsarin owner mode, ma'ana kai naka ma'abocin wayar. Sai ka saita email ɗinka. Idan ka saita email ɗinka, zai baka daman ka sa lambar waya, hoto da zaran ka danne kan owner mode, ma'ana kan ma'abocin wayar, tsari na ma'abocin wayar ma'ana. Yanzu kamar yadda kuke gani, kun ga ya dawo kan fiskar wayata. Bayan kuma iya taɓawa biyu kawai ne. Daga ka jawo sama sai ka ɗan taɓa mode ɗinka, shikenan. Ɗan yi haƙuri, wayan tana ɗan season kaɗan. To bayan ka cire, sai ka jawo sama, sai ka danne shi da ƙarfi da ɗan yatsanka. Matuƙar baka taɓa saitawa ba, to zai baka daman ka saita shi.
Idan ka jawo sama kamar haka dai, in ka jawo sama haka, sai ka shiga kan alamar mutum. Idan ka taɓa zai baka daman ka saita shi da zaran ka ɗan danne shi ya ɗan jima a hannunka. To amma kamar ni da na taɓa saitawa ba zai yi in yi aiki da dannewan ba. Yanzu sai mu taɓa more setting domin canza setunan da na a kai. Bari mu gani yanzu. Kaga ga owner mode, ga guest mode. Sai ka taɓa owner mode tunda an taɓa saitawa. Za ka iya canza hoto da suna duka yanda kake so. Yanzu misali, bari in sa E, ko kuma bari in ga, bari a sa, ko kuma bari mu gwada sa Ko kuma bari mu sa dai Kashere Tech TV, tunda shine channel ɗinmu ba. Kashere Tech TV ba. Yawwa, to mun sa Kashere Tech TV, ya zama shine sunan ma'abocin abu. Yanzu bari mu taɓa guest mode kuma mu gani. Yanzu in ka shiga guest mode, kai da baka taɓa aiki da shi ba, zai baka daman ka zaɓi country naka, ka zaɓi yare, application ɗin da zaka ɓoye hotuna. Sai dai ba application ɗin da zaka ɓoye zai nuna maka ba a fili, zai nuna maka cewa to yanzu ka shiga tsarin ɓoye application ɗinka, wani application ne zaka bari a gani, wani hotuna zaka bari. To daga nan zaka saita hotuna nawa zaka bari a gani, application nawa zaka bari a gani, kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu yi haka. Da yake ni na riga na taɓa yin aiki da shi, gaskiya ba zai yiwu in sake saita shi ba. To amma in Allah ya yarda, in na gano yadda za a sake saita shi, zan zo ni in sake yin bidiyo a kai, sannan kuma a muku bayani yadda kowa zai fahimta. Na gode. Sannan kar ku manta, ina roƙonku da ku danna mana subscribe domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kar ku manta ku tura abokanku da suke Facebook, Twitter, WhatsApp da dai sauran kafafen sada zumunta domin haɓaka ilimi a faɗin ƙasarmu. Za ku iya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun.